Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da ƙara haɗuwa. Muna muku barka da zuwa da wannan shiri namu na wato koyon Python programming. So muna lesson 2. Ba tare da ɓata lokaci ba, bara mu wato ainihin fara bayani. A yau za mu ci gaba da kamar yadda muka yi bayani jiya a introduction to Python. So za mu ɗan ƙara ci gaba da karatunmu. Muna da topic wanda comprehensive guide to syntax, semantics, data type and variable assignment. So za mu ga yadda wato ainihin mutum zai iya wato bin tsari don ya rubuta program nashi na Python ba tare da wato ainihin ya samu error da yawa cikin program nashi ba. So na farko dai, kafin mu fara karatun nan, abubuwan da muke so a koya, mutum ya kamata ya san wato ainihin yadda ake tsarin tsare-tsaren da za ka bi da kuma combination da za ka yi ka rubuta program naka ya baka abin da kake so. So abin da kake so shi za ka rubuta. So sa'annan za ka rubuta shi in Python ne saboda ya yi aiki. So na biyu kuma muna so mu yi magana kan data type, yanayin wato ainihin yadda Python yake accepting ɗin abubuwa da kuma yadda za ka declaring variable. So na ƙarshe kuma muna so wato daga ƙarshe ka iya rubuta coding naka da kanka, abubuwan da kake so ka yi ɗan ƙananan ƙananan abubuwa ka rubuta su a Python da assignment da ke ƙarshen video ɗin nan. So menene Python syntax? Python syntax wato yana bayani ne akan haɗe-haɗen yadda za ka kira abubuwa, wato yaran da suke aiki a Python, yadda za ka kira su su ma aiki, symbols ɗin, wato ainihin symbol ɗin kenan. So shine Python syntax. Bara mu wato shiga mu buɗe interpreter namu, wato Python online wanda muke amfani da shi don mu rubuta code. So a cikin nan mun yi bayanin wannan jiya a cikin bidiyo, so in mutum bai fahimta ba ya kamata ya koma ya kalla bidiyo na baya. So shi muna magana kan syntax. So wannan print function ɗin mun yi magana akan cewa dama shi ya zo tare da Python ne. Akwai inbuilt function, akwai abubuwa wanda aka ba wa Python already wanda za ka dinga aiki da su kafin ka rubuta naka. So wannan print function ɗin mun yi magana kan shi jiya cewa shi inbuilt command ne. In ka kira shi sai ka ba shi bracket guda biyu, sai kuma data type ɗin da kake so ka sa. So yanzu data type ɗin nan, wannan rubutun turancin da ke cikin nan gurin sunan shi string. Dama mun ce duk wani rubutu na turanci ko na Hausa ko ma wani yare ne, in dai rubutu ne zalla kawai, so ana kiran shi string ne. So wannan string ɗin ya za ka sa shi a cikin print functions? Dole sai ka fara sa quotation ɗin nan, ko single quotation ko double quotation duka zai yi aiki. Ka sa daga farko ka kuma sa shi daga ƙarshe a nan inda nake sa mouse ɗina. So yanzu muna so mu yi magana kan syntax ɗin. Za mu canza yadda Python yake amfani da shi haka, za mu cire bracket ɗin ƙarshe. So muna cire bracket ɗin ƙarshe, ga wani layi a ƙarƙashin nan, wani jan layi yana nuna cewa akwai matsala. So idan ka ɗan sa mouse ɗinka kusa da gurin, ka ɗan yi hover, za ka ga yana gaya ma shi wannan IDE ɗin nan online yana nuna ma "was never closed", bracket ɗin can abu ɗaya ke. In kuma ka yi running nashi ma in ba ga wannan ba, shi zai gaya ma syntax error, cewa yanayin tsare-tsaren da Python yake bi ba daidai ba ne. So ya kamata wato in za ka rubuta Python ka san wani tsare-tsare Python yake bi. So yanda ka san print function ɗin nan ga tsarin shi, to dole ne in abu na da bracket guda biyu, method kenan, inbuilt function muna kiransa method, idan suna da bracket guda biyu to dole ka saka musu bracket ɗin guda biyu. In kuma na ƙara wani bracket ɗaya, kaga za a ƙara samun wani matsala kenan. So ya gashi ya ƙara nuna syntax error. So dole an dai akalla kana so ka rubuta program naka yayi, sai ka bi wannan tsare-tsaren. So tsare-tsaren ba su da wahala, ɗaya bayan ɗaya za mu dinga bin su muna ganin yadda abubuwan ke tafiya. So variable assignment nan muna so mai magana yadda za ka dinga ɓoye kalmomi a cikin lambobi ko kalmomi a cikin wani variable, wato wani abin da sunan da kake so ka bayar. So variable wato shi suna ne wanda yake ɗaukan nau'in data type. So na data type akwai string. Wannan yanzu kalmar nan hello string ne. So kaga gashi nan mun sa shi a cikin double quotation. So idan muna son lamba kuma akwai integer. Wannan integer ne, daga 0 zuwa positive number da kuma 0 zuwa negative number, duk lambar da dai ba za ka sa mata decimal ba.
So wannan integer ne. In kuma kana so mai decimal, sunan shi float. So data type nashi float ne. Yanzu idan muka sa 2.0, wannan ya tashi daga integer ya koma float. So float shine mai decimal. So duk za mu yi bayanin sa ɗaya bayan ɗaya. Yanzu dai mun ɓoye a cikin, mun ɓoye 2 a cikin a, ma'anan shi kenan mun yi assigning 2 a cikin variable a. So yanzu wannan variable a namu yana cikin memory a cikin wannan interpreter ɗin. So in ka yi running, za ka ga ya baka. Mun yi bayanin nan jiya. So wannan sauran data type ɗin, muna so mu yi magana kan yadda za ka ba wa variable naka suna. So misali yanzu wannan string ɗin nan, wannan string ɗin, muna so first name, suna na farko. So ka gani, duk wanda kake tambayan shi sunan shi na farko da sunan shi na ƙarshe. So wannan yanzu first name ɗin nan yana nuna cewa za ka ba da sunanka na farko. Kai ka rubuta wannan first name ɗin, saboda wato wannan naming convention ne, abinda kai kake so ka rubuta. Sai ka yi tunani wani suna za ka bashi wanda zai dace da program ɗin. So yanzu mun rubuta first name, kaga ya dace da ya duk wanda ya zo ka tambaye shi first name, dole zai san me zai sa a gurin. So hakan nan last name, gashi nan. So yanzu kuma full name, muna so mu haɗa da sunan farko da suna na biyu, muna kiran wannan concatenation. So in kana so ka haɗa wato ainihin string, wato kalmomi guda biyu, sai ka yi amfani da concatenation, which is plus sign. Wannan plus ɗin concatenation. Sai kuma wannan string ɗin nan mun ba da space ne, wato za ka iya sa da abin da kake so a ciki, ko kuma ka ba da space ko ka cire shi, duk ba abin da zai wannan. Mun dai sa shi ne saboda printing ɗin yayi ya ɗan zo da tsari. Idan ka yi running nashi, za ka ga ya baka suna John Doe ɗin, gashi nan, sannan kuma ya ba da space. So amfanin wannan kenan, spacing yake bayarwa. So nan mun sa concatenation, ya ƙara da wannan space ɗin, sannan kuma ya ƙara haɗawa da last name ɗin nan, suna na ƙarshe. Sai muka kira print function, muka yi printing nashi. So wannan shine dai, ba tare da ɓata lokaci ba muna so mu yi bayani akai. Sai kuma commenting. Wato commenting yana da amfani idan ba mu son wannan na farkon, "Tech Genius is welcoming all of you," yayi running, sai ka sa single commenting, which is hash. In ka sa hash, kaga yanzu gashi nan, in muka ƙara running nashi, zaka ga ya ɓace, za ga bai yi running ba. Python zai skipping nashi. Kaga Python ya yi skipping ɗinsa, bai yi running ɗin command ɗin ba, ya tsallake shi. So amfanin commenting kenan. Sannan commenting yawanci ana amfani da shi ne a dinga ba da instruction a cikin code, ka gaya wa mutum me code ɗin nan yake yi, daga nan layin zuwa nan layin variable kaza zaka bayar, daga nan zuwa nan kaza ke faruwa. To yana da kyau a dinga sa string ɗin nan, saboda in sauran injiniyoyi da developers sun zo program naka ko kuma kuna aiki tare, za su san me to ainihin me kake nufi. So wannan shine amfanin shi. So ba tare da ɓata lokaci ba, bara mu je a gurguje mu kai zuwa ƙarshe. So Python data type shine muka yi bayanin su, so integer, float, strings, list, za mu ci gaba da bayanin su har gobe. So variable assignment, mun yi magana da zaka yi assign variable. So Python string mun yi magana kan su, wannan da za mu karasa su zuwa gobe. Su dictionary. So muna muku wato ainihin barka da zuwa ga assignment wannan. Muna so jama'a a zauna a yi assignment ɗin nan, ka ɗan rubuta coding naka. Sannan kuma akwai Discord channel a ƙarshen video ɗin nan za mu sa shi. In ka gama sai ka tura in kana so, in kuma ka samu error, to sai ka wato ainihin tuntuɓe mu ko a comment section. So mun gode, ku huta lafiya, mun gode sosai.